Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da sannan karkance da kwacin samun shirin. Daga ƙarshe kotu ta kai ƙeyar Murja Ibrahim Kunya gidan gyaran hali. Kamar yadda kuka sani, a satin nan ne 'yan sanda suka kama Murja Ibrahim Kunya a ranar da Murja take dab da haɗa dinar birthday ɗinta, suna tare da mai ushirya a hotel kamar yadda ya bayyana. Sai dai a lokacin da 'yan sanda ke mata tambayoyi, sun gaya mata kan dalilin da yasa aka yi karanta, inda suka ce ana karanta ne bisa zargin yin zagi tare da yin bidiyoyin batsa a kafar sadarwa. Bayan Murja ta saurari wannan zargin da ake mata ne sai ta ce, a gaskiya ni kawai ina bin waƙar Ado Gwanja a yayin da ya saki sabuwar waƙa. Kuma na ga kowa yana bin ta ne yasa nake amfani da ita a TikTok. Sannan maganar zage-zage kuma insha Allah na daina. Bayan wannan ƙura ta lafa ne sai kuma a yau muka sami wani wallafa da ke cewa wata kotu a Kano ta aike da Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan gyaran hali game da jaridar BBC Hausa ta rawaito. Murja dai ta shahara musamman a shafin TikTok wurin yin bidiyoyi. Tun da dai farko, gwamnatin Barista Lamido Abban Soron Ɗinki ya karanto mata tuhume-tuhumen da ake zarginta da su, inda Aisha Najamu da Idris Mai Ushirya suka kai kararta, inda suka ce ta yi bidiyo wanda take zarafinsu a shafin TikTok. Sai dai bayan karanto mata wannan zargin, Murja ta musanta wannan zargin kamar yadda Abubakar Haruna Galadanci, ɗan jarida a Kano, ya tabbatar da BBC. Haka kuma tuhuma ta biyu ita ce wadda wani lauya Barista Ali Hamza ya gabatar, inda ake zarginta da yaɗa kalamai na batsa da shiga ta batsa da yunƙurin tayar da hankalin al'ummar jihar Kano. Lauyan Murja Barista Zaharaddin ya nemi kotu ta bayar da belinta, inda har ya roƙi kan a mayar da wannan lamarin zuwa hukumar Hisba, amma kotu bata amince ba. A halin yanzu dai an ɗage zaman shari'a zuwa 16 ga watan Fabrairu domin gabatar da hujjoji da shaidu. Sai ku ci gaba da bibiyar domin kawo muku ci gaban labarin shari'ar. Mun gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.